وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. صدق الله العظيم.
Saurari karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin shugaban matasa na ƙasa baki ɗaya. Muna yi masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda zai ci gaba da nasiha kamar yadda aka sanar jiya a wannan wuri shine babban babanmu, shugaban majalisar malamai ta jihar Lagos, Sheikh Ustaz Talhatu Abubakar Kantana, shine wanda zai taso ya zo ya gabatar mana da nasiha a taƙaice kamun isowan imam. Akramakallahu, falyatafaddal mashkur.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. الحمد لله، نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya da ya nuna mana wannan rana mai albarka ta Juma'a, 24 ga watan Rajab, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1443, wanda ya daidai da 25 ga watan bakwai, a ga watan biyu, sorry, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi assalam shekara ta 2022, kamar yadda ake faɗa. Allah ya haɗa mu a wannan babban masallaci na Juma'a a cikin wannan birni na Jimeta, headquarter mulki ta jihar Adamawa. Bisa tsarin wa'azi da karantarwa da wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take gudanarwa, wacce Allah ya nufi babban malaminmu marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa, Allah ka ji kan malam. Kuma a daidai wannan lokaci muna gudanar da aiki ƙarƙashin jagoranmu na wato ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, Allah kai masa jagora. To, ‘yan uwa musulmi, Allah muna maka godiya da ka nuna mana wannan safiya mai albarka. Muna kuma roƙon Allah ya taimaki shugaban majalisar malamai na wannan jiha, Sheikh Musa Abdullahi Othman, da dukkan mataimakansa a majalisar malamai, ya kuma taimaki shugaban gudanarwa na wannan jiha da shi da dukkan mataimakansa, kamar haka kuma daraktan agaji na wannan jiha, Allah ka taimake su. Ka taimaki shugabanninmu na ƙananan hukumomi da na unguwanni. Allah ka taimaki 'yan kasuwanmu masu taimakon addini, ka taimaki ma'aikatanmu masu taimakon addini, ka taimaki 'yan siyasanmu masu taimakon addini, ka taimaki manomanmu masu taimakon addini, ka taimaki makiyayanmu masu taimakon addini, ka taimaki 'yan agaji masu taimakon addini, wanda ma bai da abin da zai taimaki addini da shi, Allah ka bashi. Ka ba wa marasa lafiyanmu lafiya, ka taimake mu da taimakonka duniyarmu da lahiranmu, ya Allah. Ka ji kan iyayenmu na haihuwa da na tarbiyya da na ilimi da na jagoranci. Abin da ka ba mu na zuriya da mu da su, ya Ubangijin halitta, ka rufa mana asiri, ka yafe mana manya-manyan laifukanmu da kanana, ka taimake mu akan dukkan bukatunmu na alheri, ka yadda da mu, ka yadda da ayyukanmu, ka ɗora mu akan daidai kuma ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Ka taimaki addinin Musulunci da al'ummar musulmi a faɗin duniya inda duk suke. Allah, muna roƙonka, kai ne Allah, kai kace a roke ka kuma kana da ikon amsawa. Kai kake da abun biyan bukata ga duk wani mai bukata, wanda kuma kai baka da bukata a wajen kowa. Allah, ka taimaki al'ummar musulmin duniya, ka biya musu bukatunsu na alheri. To, ƴan uwa musulmi, jiya Allah ya shigo da mu wannan babban birni na Adamawa, wato garin Jimeta, kuma mun haɗu da shugabanmu na majalisar malamai na wannan jiha. Ya bani umarni jiya da yamma cewa insha Allahu tun da mun zo, to in zo in wakilce shi in gabatar da nasiha na Juma'a kafin zuwan liman. Kuma da ya bani wannan umarni kuma ya bani topic. Topic ɗin da malam ya bani shine mu yi magana akan tarbiyya a addinin Musulunci. To gaskiya ita tarbiyya ban san abin da bata kunsa ba a addini. Domin rashin tarbiyya shi ke sa ka ga mutum bai damuwa da iyayensa. Rashin tarbiyya ke sa ka ga uba bai damuwa da 'ya'yansa. Baka san inda ɗanka ya je ba, baka kuma san lokacin da ya fita ba, baka san lokacin da ya dawo ba, baka san inda ya ci abincin safe ba, baka san inda ya ci abincin rana ba, baka san inda ya ci abincin dare ba, baka san abokinsa ba. Kaga in ana neman mara tarbiyya, iyaye kai na ɗaya ne. Dole mu sa ido akan ƴaƴanmu, mu ga ina suke, yaushe ya fita kuma yaushe ya dawo, wane ne abokin mu'amalarsa, ina yake cin abinci. Sannan kuma masallatanmu na Juma'a da masallatanmu na kamsu salawat muna ganin su a gurin. Wa'azozinmu da muke yi na mako-mako suna halarta, darussanmu da muke a makarantu suna zuwa. Wannan fa shine ma'anar tarbiyya na gaskiya. Idan ka yarda wannan abin da kake yi addini ne, ya kamata ka kama hannun ɗanka ku zo tare. In ka yarda wannan abin neman yardan Allah ne, kai kaɗai kake so Allah yarda da kai, kar yarda da 'ya'yanka. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Girma ɗaukaka yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku kare kawunanku da iyalanku daga faɗawa wata wuta. Wannan wuta, makamashin da ake ƙara hura wannan wutar da shi, annasu su ne mutane. Wasu irin nau'in mutane? Kafirai. Wasu irin nau'in mutane? Mushrikai. Wasu irin nau'in mutane? Wanda ba su damu da addini ba. Kuma a kowace kabila akwai su, hatta a cikin Qurayshawa akwai su. Don haka akwai su a Larabawa, don haka akwai su a Fulani, don haka akwai su a Hausawa, akwai su a Yahudawa, akwai su a cikin Nasara, kai duk wata kabila ne da ka sani akwai ‘yan wuta a cikin. Ba wata kabila da aka girmama ta aka ce tun da ta zo duniya dukansu ‘yan aljanna ne, babu. Da akwai wannan kabilar da Qurayshawa ne. Me yasa? Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba Qurayshi ne a cikin Larabawa. Amma ga babansa Abu Talib ɗan wuta ne, ko in ce baffansa Abu Talib ɗan wuta ne. Ga kuma Abu Lahab, manya-manya masu faɗa a cikin Qurayshawa, ɗan wuta ne. To a sai ba wata kabila da za a ce dan sunar kabila kaza kai ɗan aljanna ne, babu. Muna buƙatar mu kama hannun 'ya'yanmu mu ba su tarbiyya mai kyau. Sannan kuma daga cikin tarbiyya ta musulunci, ka raba mutum da ɗabi'ar Yahudu da Nasara. Kuna zaton Yahudawa da Nasara ba su da miyagun ɗabi'u wanda suka sarkafa su cikin al'ummar musulmi, kuma musulmin sun karɓa? Amma lokacin da ake kawo mana wannan ɗabi'ar, ba ana kawo mana shi ne a matsayin addini ba, ba ana kawo mana shi ne a matsayin Yahudanci ko Kiristanci ba. Shi yasa musulmi suke saurin karɓawa. Ana kawo mana shi ne a matsayin wayewa, ana kawo mana shi ne a matsayin ci gaba, ana kawo mana waɗannan ɗabi'un ne a matsayin buɗe ido. So idan ka zama waye, kanka ankara sai ka ga cikin ɗabi'unka kashi 100, kashi 70 Yahudanci ne ko Nasaranci ko Kiristanci. Amma ba a zo maka da shi da sunan Kiristanci ba. Dama Allah mai girma a ɗaukaka yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu in tudi'u fariqan minal ladzina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum me kafirin. Ya ku masu imani, idan kuka yi biyayya wa shashin ma'abuta littafi, Yahudawansu ko Nasaransu, tabbas za su maida ku kafirai bayan imani. Ba da imanikum, kuna musulmi, sai a samu kafirin musulmi, shi yana cewa shi musulmi ne, har ma yana zuwa masallaci ana sallah da shi, amma ga akida an riga an gama da shi. Allah ya ce wa kaifa takfurun wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasulu. Me yasa za ku yarda da kafirci? Menene kafirci a nan? Ɗabi'ar Yahudu, ɗabi'ar Nasara. Alhali kuma ku ɗin nan ana karantawa a gare ku ayoyin Allah. An ce muku duk ɗabi'ar da kuke da buƙata mai kyau yana cikin Alƙur'ani. Duk abin da Ƙur'ani ya hana, to ba abu mai kyau ba. Sannan kuma manzon Allah fa yana cikin ku. Duk kyakkyawan ɗabi'a da kuke so ku koya daga annabi, kar ku koya daga Yahudawa. Duk wani wayewa da kuke so ku koya daga annabi, kar ku koya daga Yahudawa. A lokacin da annabin ya zamo babu, sallallahu alaihi wasallam, ya bar mana turasul ilmi, ya bar mana ainihin wato gado na ilimi. Menene abin da annabi ya bari? Ingantattun hadisansa, wanda aka yi tattara, aka yi compiling ɗin kyawawan ɗabi'un manzon Allah da karantarwarsa da umarninsa da haninsa. Na kan gaba, Muwaɗɗa na Imamu Malik, wanda shine farkon littafin da aka tattaro hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi babi babi a duniya, shine farko. Shine Imamu Malikun shine farkon wanda ya bawwaba kitab wa zakara al-ahadith al-abwab bi munasabati mansibiha min al-amal. Shine farkon mutumin da ya yi littafi ya masa babi. In ka zo kaga albabu fil wudu ko kuma babun fil wudu, babin alwala, sai aka kawo maka hadisan alwala guda uku ko guda huɗu ko guda biyar a duk littafin da ka gani a duniya, ciki har da Buhari da Muslim, daga Imam Malik suka koya. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar mana komai na tarbiyya. Daga cikin abin da Annabi ya bar mana na tarbiyya yana cewa khalaful yahud. Kar ku yadda ku yi kama da Yahudawa, ku saba musu. Yana cewa faman tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Wanda ya kama da mutane fa yana cikin su. Sannan ya zake cewa yuhsharul mar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Kowa ka gani ana tada shi akan addinin wanda yake ƙauna ne. Wanda kake son sa kamar yaya, to za ku tashi tare. Don haka ka san waye kake so, ka san waye kake ƙauna, ka san da wa kake koyi.
Ka san waye a zuciyarka, ka san wa kake ganin girmansa. Ɗabi'ar Yahudi ya shige mu. A cikin wani littafi, an tambayi wani Bayahudi da ya zo Sudan, ya yi shekara da shekaru har ya tsufa yana dab da zai mutu. Sai ya ce to zai koma ƙasarsu. Sai jarida ta je ta yi hira da shi. ‘Yan jarida suka ce to mun ji labarin shekarunka da yawa har ka karanta yaren Sudanawa, ka iya larabci, ka zo tun kana ƙuruciya, yanzu ka kai shekara kusan 100, yanzu an ce za a koma ƙasarka, me ka zo kai? Ya ce na zo na yi bishara ne a ƙasar Sudan. Bishara na me? Ya ce na kira su zuwa ga Almasi. To yanzu wannan shekaru da kai a wannan ƙasa, gashi nan za ka koma ƙasarku, kana ganin haƙaƙa ta cimma ruwa? Tsawon shekarun nan da kai, ka yi nasara abin da ka zo yi kuwa? Sai dariya. Sai ya ce me kuke zaton na zo in yi? Aka ce ka zo ne kamar da musulmi kiristoci. Sai ya sake yin dariya. Sai ya ce innakum la ta'lamun innana ma ataina linugayyira almuslimina min al-islam ila al-masihiyya li'annana la nutiq ولكن أهم غرضنا أن نبعدهم عن الإسلام والقرآن وإن لم ينضموا إلينا فقد نجحنا في مسؤوليتنا. Yace ai abin da muka zo yi ba wai mun zo ne da niyyar dole sai mun sa musulmi ya yi ridda ya tafi coci mun yi rawa tare da shi ba. Yace ba wannan ba ne, wannan abu ne mai wahala, ba za mu iya ba. Da ƙyar a cikin dubu za mu samu ɗaya. Yace amma babban abin da ya kawo mu shine mu nesantar da musulmi daga karantarwar Alkur'ani, mu nesantar da musulmi daga ɗabi'a na musulunci. To idan muka raba su da ɗabi'ar musulunci, muka raba su daga karantarwar Alkur'ani, ko ba su shigo cikin mu ba, to mun ci nasara. Dama tsayawansu akan Alkur'ani ne muke jin tsoro. Don in sun tsaya kan Alkur'ani sun fi ƙarfinmu. Dama riko da ɗabi'un addinin musulunci ne muke jin tsoro. In mun raba su da wannan, magana ta kare. Sai ya ce musu hal tukbiruni kam minal muslimina yashrabuna al-khamra al-yawma fi Sudan? Yace za ku iya gaya mun adadin musulmi da ke shan giya a Sudan a yanzu? Suka ce a'a. Yace to ai shan giya ba musulunci ba ne, mu muka koya masa. Hal tukbiruni kam minal muslimin yaznun ala tariq wa fil fanadik? Za ku iya gaya mun musulmi nawa ne suke zina akan tituna, suke zina a hotel hotel a ƙasar Sudan? Suka ce wane mu, kowa kusan yana yi sai wanda Allah ya tsare. Yace to nasarar mu kenan, mun raba su da musulunci a aikace, mun raba su da karantarwar Alkur'ani. Saboda haka kun ga tarbiya ce muka rasa muka faɗa wannan. To ba su tsaya ba, watakila wannan tsohon ya mutu. Yanzu sai aka kawo wani abu, ni bari in gaya muku, akwai wanda na ga ya sai mota, musulmi ne fa, ya sai mota a Lagos, musulmi ne ɗan kasuwa, ya aika ma wani minista Kirista, ya ce yana taya shi Valentine Day, yana taya shi wannan ranar da ake kira me? Ranar soyayya. Amma gaskiya ne ranar soyayya ce? Ba ranar soyayya ba ce. Asalin wannan aƙidar ta Valentine Day, idan ka duba za ka ga abin da malamai suke cewa it is originated as a Christian feast. Ko kai googling za ka ga wannan magana. Originated as a Christian feast. Asalinsa an samo shi ne daga bikin Kiristoci. Valentine Day. Yanzu kana taya Kiristoci kenan. Biki ne na Kiristoci wanda suka yi mai day of honoring one of the two early Christian martyrs. Wato biki ne na Kiristoci na taya su murna.
wajen girmama wasu manya-manyan shahidai na addinin Kirista. Kun ji asalin wannan ranar kenan. Biki ne na wata rana da Kiristoci suka keɓe, suke taya wasu manya-manyan shahidansu murna. Menene ake nufi da shahidai na Kiristoci? Wanda suka mutu a gwagwarmayar tabbatar da Kiristanci a duniya. Wanda suka mutu a gwagwarmayar yakan musulunci da rinjayar da Kiristanci akan musulunci. To wannan ranar ce fa, yanzu kai za ka yi wannan? To wallahi wallahi shi ake kira da wannan rana. Asalin sunan ma da ake kira Valentine ɗin, ɗaya daga cikinsu ne ana kiransa San Valentine, shi ne mai wannan sunan fa. Amma musulmi, na gaya muku, ya sai mota mai muguwar tsada, ya aika ma wani minista, wai yana taya shi wannan ranar. Yanzu ya taimake shi akan addinin Kiristanci ko bai taimake shi ba? To jama'a, idan ka yarda da akidar Kirista na cewa Allah yana da ɗa har kai biki tare da su, anya kana ganin ya musuluncinka yake? Ba musulunci ba. Domin abin da za ka gane shi ne, duk abin da za ka yi, in dai don ka taimaka wa Kiristoci ne a addininsu, wallahi wallahi kana taimakon su ka kafirta. Don Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana cewa kul ya ayyuhal kafirun la a'budu me ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum. Dan haka duk abin da zaka yi, musulunci bai yarda da adashen addini ba. Saboda haka kar ka yarda, dan uwana musulmi, a ji ka wai har ko wasiƙa ka tura ma wani, wasiƙa kawai ka tura ma wani kace happy Valentine, shikenan kana taya shi murnan tunawa da babban shahidi na addinin Kiristoci. Kana taya shi murna wannan mutumin da ya mutu a aikin karantar da addinin Kiristanci, kana taya shi murna, ka ba shi garanti shi mutumin kirki ne, kamar yadda musulmin ƙwarai yake taya musulmi murna idan aka faɗi tarihin Abubakar Siddiq saboda aikin da yau addinin musulunci ka ji daɗi, kamar yadda musulmin ƙwarai idan aka gaya masa aikin da Umar ɗan Khattab ya yi wa addinin musulunci ya ji daɗi. Don Allah, idan ka so Abubakar ko ka so Umar ko ka so Usmanu ko ka so Ali, kana da lada ko baka da lada? Me yasa kake son su? Saboda addini. To sai aka yi kuskure ka je ka ce kai ma kai Valentine ne, kana ta San Valentine murnan aikin ne na karantar da addinin Kiristanci. Wallahi billahi azim, wannan abin yana kai mutum garin da. Ba yadda za ka yi ka yi murna da kafirci ba sai ka zama kafiri. Duk inda ka ce kai ɗabi'ar kafirai yana burge ni, wallahi ka kafirta. Saboda me? Sun butulce wa Allah da ya halicce su, sun butulce wa annabin da aka aiko, sun butulce wa Qur'anin da Allah ya saukar, sai ka ce su sun burge ka, kana ma jin daɗi, kana taya su murna. An tambayi Sheikh Usaimin, Allah ya masa jin kai, aka ce masa ma hukumu tahanni'atil mushrikin ay almasihiyyin fi a'yadihim alhawliya, menene hukuncin taya Kiristoci murna a bukukuwansu da suke na shekara-shekara? Daga ciki akwai wannan bikin da kuke kira Valentine. Valentine bikin Kirista ne, ba ranar soyayya ba ce, saboda su ruɗar da duniya ne suka ce masa wai ranar soyayya. Amma gashi nan ka je ka yi googling ka gani, za a baka wannan fasara. Hatta ayoyi da ke cikin Bibles wanda suka yi magana akan Valentine, kana duba, me yasa ba za mu yi karatu ba mu duba yan boko mu? To da aka tambayi Sheikh Usaimin me hukuncin taya Kiristoci murnan bukukuwansu, bikin su fitacce ka ce happy Christmas ko? To menene halaccin mutum ya ce wa Kirista happy Christmas? Sai Usaimin ya ce in salima ka'iluha min al-kufri faqad irtakaba dhanban aziman la yuqas. Yace idan har mai cewa Kirista ina taya ka murnan bikin Kiristanci, ko ka tura a rubuce, ko ka haɗu da shi baki da baki ka ce masa happy Christmas, sai Usaimin ya ce wallahi in wanda ya faɗi wannan har an yi dace bai zama kafiri take ba.
Har in bai kafirta ba, faqad irtakaba zamban aziman la yuqas. To ya aikata zunubi mai mugun girma wanda ba za a iya kiyasta shi ba. Saboda haka ƴan uwa musulmi, akwai kuma besti wanda za a zo kawai wani ya je yana mu'amala da matarka kai tsaye, wai shi zai bata umarni ko hani. Kai jama'ar musulmi, mu kiyaye yahudanci da yahudu, mu kiyaye kiristanci da kirista, saboda a cikin ɗabi'o'in da suke turawa yanzu da yawa musulmi sun fada ciki, muna zaton kamar wayewa ne, wallahi ba wayewa bane. Ina ganin kamar liman ya zo ko? Okay. Saboda haka ƴan uwa musulmi, ba ruwan musulunci da Valentine. Duk wanda yake Valentine yana taimakon kiristanci ne. Kuma yanzu da kaje idan ka ci gaba da yi ridda ce kai tsaye wallahi. Waɗanda suka yaki addini ne za ka yi murna da abin da suka yi? Ya za ka yi ka yi murna da abin da suka yi? Wanda kuma duk yake kyamar addinin musulunci shi yake wannan fa. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu musulmi muna da tarbiyya. Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana cewa su fa kafiran duniya wala yazaluna me yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yakan mu. Za su yake mu, kun ɗauka takobi za a ɗauka ko kwari da baka za a ɗauka, za su yake mu a mu'amala, za su yake mu a yanayin kasuwanci, za su yake mu a duk wata hanya. Ba za su gushe ba suna yakan mu har sai sun raba mu da addinin musulunci matakar suna iyawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa ana bari'un an kulli muslimin yuqimu baina azhuril mushrikin. Manzo Allah yace kai barin gaya muku, ni na barranta daga duk musulmi, in ji Annabi, wanda yake zuwa ya tsaya a inda kiristoci suke ce su yake so. Aka ce lima ya Rasulallah? Yace kai ni ba ma wai wanda ya tsaya a kansu ba. Ai yace Allah dama yace wa man yatawallahum minkum me fa innahu minhum, duk wanda ya jibince su yana tare da su. Duk wanda ya jibince su yana tare da su. Saboda haka karka ɗauka sauƙi ne. Yanzu wani yana cewa to ai ni mai gidana ne kuma yana kyautata mu. Ai aiki ya haɗa ka da shi. Kuma a ka'idar aiki ana baka column a form ɗin da kuke cikawa ka faɗi religion ɗinka ko? Religion ɗinka kuma menene? Musulunci. Jama'a kan ka samu aikin ba musulmi ne kai ba? Saboda haka yanzu za ka ajiye musulunci ne saboda aiki? Ka yi abin da zai sa ka zama ka yi ridda? Abin da ake yi don murnan wai mujahidin Kirista wanda ake kiransa Saint. In an ce Saint fa ma'anarsa a Turanci da Hausa shine waliyi. Saint Valentine, Valentine sunansa kenan. Sai ka zo kai ma ka ɗauki wannan, yanzu mutum nawa ka tura wasiƙa kana taya su murnan jarumin Kirista da yaki musulunci. To wannan Allah bai yarda da shi ba, kuma Allah baya so, kuma Allah ya hana, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana kar mu yarda mu jibinci waɗanda ba musulmi ba. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulkuna ilayhim bil mawadda wa kad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtiga'a mardati. Ko ba haka Allah yace bane? Allah da kansa yace ya ku masu imani, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Duk wanda ba musulmi ba makiyin Allah ne, balle ma yahudu, balle ma nasara, makiya ubangiji ne. Allah ya ce kar ku riƙe su, makiyana ne. In kuma kuna da hankali fa su ma makiyanku ne, kar ku yarda ku riƙe su masoya. Tulkuna ilaihim bil mawadda, har kuna aika musu wasiƙa soyayya a waya, har kuna exchanging waya, kuna exchanging messages na nuna soyayyan Valentine Day. Wa kar kafaru bima ja'akum min al haqq, wanda shi Valentine din ya samu shahararsa ne saboda ya yaki musulunci. Don sun ce masa mataya wanda ya shahada a yaƙin kiristanci. Allah ya ce kai ka san su kafirai ne, kai ka san akan kafirci suka samu wannan suna, akan kafirci suka samu wannan shahara, wai har ka sai mota ka mika, wai har ka rubuta wasiƙa ka tura. Allah fa zai tambaye ka in baka sani bane da to ka tuba. Don sun riga sun kafirce wa Alqur'ani, ba ma kafirce wa Alqur'ani ba, suna yakan Alqur'ani, suna iya ƙoƙarin su Sai sun fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake raye. Suna iya ƙoƙarin su sai sun fitar da sunnan annabi a cikin al'ummar musulmi. Shi yasa wancan malami yake cewa su ba wai musulmi ya kirista ba, su raba shi da musulunci ta hanyar ɗabi'a da mu'amala shikenan. Wa kad kafaru bima ja'akum min al-haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum. Ko in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wabtiga amardati. Allah ya ce in dai dan Allah kuka ce kuna musulunci, in neman yardan Allah kuke, to ba ruwanku da kafirai. Mai girma ɗaukaka yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu bidanatan min dunikum la yalunakum khabalan waddu ma anittum kad badatil bagda'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbar kad bayyana lakum al-ayati in kuntum ta'qilun. Allah duk da mu yake wannan magana. Yace ya ku masu imani, la tattakhidhu aduwwi, kada ku yadda ku riki makiyana. Waye makiyin Allah? Musulmi ne? Wanda ba musulmi ba shine makiyin Allah. Kan gaba Yahudu da Nasara. Kar ku yadda ku riƙe su, su ma makiyanku ne. Kar ku yadda ku riƙe su, la tattakizu bidanatan min dunikum. Ku riƙe su, su ne abokan sirrin ku, har ka tura masa wasiƙa kana taya shi murna yau ranar Valentine ko kuma ranar menene bestie. La tattakizu bidanatan min dunikum, don me? La yalunakum qabala, ba za ta kai ta barna akan mu, ba za ta kai ta hanyar cutarwa akan mu. Waddu ma anittum, in ka taya su murna cewa jarumin su mai yaƙin addinin kafirci yayi nasara, dan haka ya mutu mai daraja, in ka taya su murnan wannan bayan ka kafirta a ɗabi'a da mu'amala da aƙida, to ko ka zo masallaci burinsa ina zai samu dalili ya halaka ka. Burinsa shine ku zamo cikin bakar wahala, burinsu shine ku zamo cikin fitina, burinsu shine ku zamo cikin tashin hankali, burinsu shine duk inda kuke kar ku zauna lafiya. Ba gashi ba muna gani an tuttura mana miyagun mutane, an ba wa jahilai training a yankunan da suke musulmi zuriyan, irin jihar Zamfara, irin jihar Kebbi, irin jihar Katsina, kamar yadda aka yi a jihar Borno da Yobe. Wani irin wahala ne ba mu sha ba da mayaka. Kuna tsammanin a Najeriya ake kera bindigogin da suke ɗauka? Kuna tsammanin ba a ba su training kafin su fara kashe mu ba? Kullum burin waɗannan mutane ya za mu faɗa wahala. Amma very unfortunate for you people, wai mu ne muke taya su murna. Baka san kan abu ba, kawai sai ka hau kan media ka yi. Ai an ce maka wala ya illa lahu an yaf'ala fi'lan hatta me baka san hukuncin Valentine ba. Ka zo ka kama murna kawai kana ta zubar da addinin ka daki daki baka sani ba. Kuma musulunci da aka ce la yakal wannan rajul wa imra'atin illa wa shaytanu me salisu ma, a ce wai matarka tana da bestie. Who is that bestie? Why bestie? Kai ba za ka bata umarni ta yi ba, ubanta ba zai bata umarni ta yi ba, amma in bestie ya bata umarni za ta bi. Waye wannan bestie a musulunci? Jama'a, musulunci ya yarda da wannan? Akwai wannan a cikin musulunci? To amma wannan goguwar ta kafirci ta gitta cikin matasan musulmi, ta gitta cikin ƴan bokon musulmi, ta gitta cikin ƴan kasuwan musulmi, sai wanda Allah ya tsare. To mu dai abin da ke wajibin mu mu faɗa muku, wannan biki, wannan tayin murna, wannan ranar soyayya da ake faɗa, ranar tuna wani babban Kirista ne da ya yaki musulunci. Girmama shi ake yi, honoring ne da ake yi wa Saint Valentine, sai kai kuma ka zo kana ta tura happy Valentine, wai ranar soyayya ne. To mutum ya so uwarsa da ubansa mana ya huta. Kuma mu addinin musulunci wata rana ce aka keɓe na soyayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mu musulmi duk ranar duniya muna son juna. La yu'minu ahadukum hatta me yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Mu ba mu da wata rana da ba mu soyayya. Kullum muna son ƴan uwanmu musulmi. Don me? Innamal mu'minuna me ikhwatun fa aslihu baina akawaykum. Amma mun ki son kanmu. Ha antum haula'i tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Mu muke damuwa da ɗabi'arsu, suna kwaikwaya ta mu ɗabi'ar. Yanzu suna sa hijabi a jihar Adamawa? Suna sawa? Sai dai na yaudara, sai dai waɗanda za je su yi fasikanci. Amma a jihar Jihar Kwara fa, ‘ya'ya musulmi ne suke makaranta, kun yi ta karantawa a jarida, wanda kuma jihar Kwara nan shi ne Ilorin, jihar Kwara 98% ɗinsu musulmai ne. Amma sai gashi Kiristoci sun ce za su yi iya ƙarfinsu sai an hana mata sanya hijabi wajen zuwa makaranta. Sannan gashi su suna yakan ɗabi'ar ku na addini, suna yakar akhlaqud diniya kulliha, sannan kai kuma ka zo ka kuza cikin Valentine Day, ka tura ma wannan wasiƙa, har musulmi ma ya tura wa ɗan uwansa musulmi. To wai an ce ranar soyayya, ko suka ce ranar ƙarya. To akwai ranar da aka halatta ƙarya a musulunci? Haba jama'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa alaikum bis sidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna fala yazalu almar'u yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa wa iyyakum wal kadhib fa inna al-kadhiba tahdi ila an-nar wa fa inna al-kadhiba tahdi ila al-fujur wa inna al-fujura tahdi ila an-nar wa la yazalu al-mar'u yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kazzaba. Manzo Allah ya ce ina muku kashedi, kar ku yadda ku zama makaryata, domin karya yana ɗora mutum ne zuwa ga fajirci. To wasu malamai na zamani suna ce Valentine da ranar halaccin ƙarya. Waye halatta maka ƙarya kana musulmi? A wace ranar? A wani babi? A wace aya ta Alkur'ani? A wani hadisi na manzon Allah? Kuma gashi malaminmu a cikin littafin mu da aka fara karantar da mu tun daren farko a musulunci shine Ahadari, yana cewa wa yahrimu alaihi al-kadhiba, ya haramta akan mutum al-kadhibu yayi ƙarya. Allah kuma bai yarda da ƙarya ba. Dan haka ƴan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu kiyaye waɗannan ɗabi'o'i na Yahudu da Nasara. Don Allah ku isar da saƙonni. Tun jiya malam ya bani wannan umarni a nan masallacin cewa abin da yake so a yi magana a kai kenan. To ku gaya masu wannan murnan haramun ne a addinin musulunci. In ka yi amfani da wayarka ka tuttura wa mutane, ka je ka yi gogulin, za ka samu wannan babin, kai ma ka yi ta tura ma wanda da ka taya su murna don baka sani ba, ka ce abin a sai asalinsa kiristanci ne. In ka matsa ma akwai Bible verses, ayoyi na Bible wanda suke magana kan Valentine Day. Saboda haka wanda duk ya shiga cikin wannan barnar to yana girmama kiristanci ne, yana yaɗa kiristanci ne, yana tura cusa mutane addinin kiristanci ne. Wallahi wallahi mutum yana iya rasa addininsa saboda wannan. Allah ka kare mu da karewarka, ka yafe mana kurakuran mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko ba liman din ba ne? A na ga kana to ko za ka yi karin bayani? To bismillah. To kaji wanda ma ya san Bible din gaji yana ƙara ƙarfafa ne. Romawa ko? Tun daga sura ta 8 ta Romawa har zuwa ƙarshen chapter ɗin Romawa, labarin Valentine ne. Ka gani dama ban tsawaita muku in ce muku kaza kaza ba, amma dai na gaya muku Kiristanci ne. Kuma karatu yanzu in mutum ya sa ransa zai yi, kuma Allah zai sauƙaƙe masa. Saboda haka duk wanda ya tura ya taya murna irin wannan ranar ta Kiristanci, don Allah in kana son ka kuɓuta, ka nuna wa Allah da baka sani ba ne, to yanzu ka tura wasiƙa kuma kana warwarewa, ka yi gogulin ka gani, har basis ɗin za ka tura ka ce a sai abin nan Kiristanci ne, jama'a mu nisance shi. Kai in ma baka taɓa yi ba, 'yan social media ɗin mu su ɗauko wannan su tallata wa duniya saboda a nisantar da al'ummar musulmi daga wannan musiba ta kafirci. Muna fata Allah ka kare mu da karewarka, Allah ka ɗora mu akan daidai. Ko malam, ina jin ai za ka ɗan ce wani abu. Yawwa. Allah ya saka da alheri. Okay, sorry.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya ba mu ikon haɗuwa a cikin wannan masallaci namu na Ahlus Sunna wanda ke cikin wannan gari na Jimeta, masallaci na biyu bayan kasuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara muna ciki muna sauraron wa'azi kafin isowar imam. To.
Wannan malami da aka saurara shine Malam Talhatu Abubakar Kantana, Honorable, wato shi honorable ne zan ce, saboda Allah ya kaddara abin da ya kaddara shi ke gudanuwa da yanzu yana majalisar tarayya. Dan ɗan takara ne gidi ya yi nasara, amma da yake Allah bai kaddara lokacin ya yi ba, sai manuba ta gifta ta 'yan siyasa aka yi abin da aka yi. To muna fatan Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Allah kuma ya ƙara warware irin wannan matsaloli, wata rana su zamanto su ne 'yan majalisa masu tsamo mana kitse a wuta. Jama'a, idan akwai irin wannan a majalisa, kuna zamani za a yi wa musulunci sartse? Zai wahala. Ubangiji Allah ya tsare mai kare. To alal haƙiƙa, 'yan uwa musulmi, dama bisa kamar yadda ya faɗa a darasi da muka shirya za mu gabata a wannan sati dangane da abin da ya shafi waɗannan matsaloli na volunteer da kuma abin da ya shafi wannan bestie ɗin da ake magana. Wato bestie ɗin nan wata irin matsala ne, ka ji wata doka, wai matarka tana da aboki, abokin na ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin uwarta, ya fi ƙarfin ubanta. Kana iya ba da doka kai miji ta ƙi yadda, ubanta yana iya ba da doka ta ƙi yadda, amma wai wannan aboki nata bestie, bestie ake cewa ko, sai a ce wai shi ne zai iya ba ta umarni ta yi aiki da shi. To alal haƙiƙa, 'yan uwa musulmi, kada wani malami da ya faɗa, malam wato Umar Hassan, wanda yake ina jin yana rabe, ban yi tsammanin ya rasu ba, tsohon sakatar majalisar malamai ta ƙasa, ya ce an zo taro wata rana, ya ce kar ka yadda ka sake a ɗaure ka da ƙirgi ka yanke, sannan kuma a zo a ɗaure ka da abawa ka gagara tsinkewa. An koro al'amura na karantarwa, a zo a ce wani aikin banza ya zo ya lalata imaninka. Yaya aka yi ka bar 'ya'yanka? Yaya aka yi ka bar matanka? Yaya aka yi ka manta da kanka? Wanda Allah duk ya jero mana a bisa tsarin tarbiyya da ya kamata mu lura da waɗannan abubuwa. Wallahi tallahi, 'yan boko, ku yi ƙoƙari ku yi hattara. 'Yan boko, ku yi ƙoƙari ku yi hattara wajen tsamo kanku da 'ya'yanku da ainihin wato wanda duk suke ƙarƙashinku. Kuna iya karanta komai ku ga har zuwa ƙarshe, amma an kife muku kai ba ku iya ganin abu, saboda kalmar turancin da zaran mutum an je iya turanci ya ce wayayye ne. Amma idan kana larabci sai ɗauka kai local man ne. Wannan hatsari da yake gabanmu, Allah ya tsare mai kare mu. Wallahi tallahi, abin da za a gaya muku sauke nauyi ne wanda Allah ya ɗora wa malamai da almajirai. Ga irin su wannan shugaban malamai namu, ga mu almajirai muna faɗa, to muna fatan Allah ya taimake mu. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa kullum sai ya kira mutane akan tauhidi, ya kuma ɗora su akan hanya ta ƙwarai. Mutum ya riƙa duba masallacin intanet da ake sanyawa a cikin media ko kuma a cikin Al-Irshad TV. To muna fatan Allah ya taimake mu da tsayawa kan imani, Allah ya tsare mu daga sharrin Yahudu da Nasara, Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ya tabbatar da mu akan imani na ƙwarai. Irin waɗannan karantarwa to yana da kyau a yaɗa su kamar da shi ma Allah ya faɗa, lalle ne 'yan boko su bi wannan abunan ɗin, wato ɓangaren abunan ɗin, don su ɗauki matakin da za su karantar da 'yan uwansu. In ma ba ɗauki wannan ba, wannan abin da aka ɗauka, karatun da aka yi, a watsa shi a duniya ta kowace irin hanya ta yadda mutane za su iya ganowa, don waɗansu a kife suke tafiya. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Ga Imam ya zo, zan tsaya a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.